والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah khutbar yau za ta zamo ɗori akan khutbar da ta gabata a satin da ya wuce. Wataƙila kuma zai zamanto cewa akwai ƙarin wasu abubuwan, domin za ta tattauna ne in Allah ya yarda a kan gaɓoɓi guda uku. Na farko, kamar yadda na ce, abin da ya faru na wancan satin shine huɗuba ta yi magana akan tanadi domin ƙarshen shekara, mutum ya wa kansa hisabi, kamar yadda ya zo cikin karatu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku yi wa kanku hisabi kafin ranar da za a zo a yi muku hisabi. Sannan ku ɗora ayyukan da kuka yi akan mizani ku da kanku kafin ranar da za a zo a ɗauki ayyukanka a ɗora su akan mizani. Kasancewar muna cikin wata na ƙarshe, na ƙarshen shekara, wata kai na 12, kuma kusan wannan ita ce juma'a ma ta ƙarshe a cikin wannan wata, ma'ana kenan wannan ita ce juma'a ta ƙarshe a wannan shekarar. To ya ɗan uwa, ni da kai dole mu tsaya mu yi wa kanmu hisabi, mu duba mu ga daga watan Muharram zuwa yau me muka gabatar. Idan muka duba muka ga alkhairin da muka yi a ciki ya fi yawa, sai mu gode wa Allah, mu roƙi Allah kuma al-istiqama da sabati, Allah ya tabbatar da mu akan wannan. Idan kuma muka ga abubuwan da muka aiwatar akasin haka ne, to ƙofar istighfari a buɗe take, sannan mu ɗauki matakai na gyara. Shi hisabun nafs, malamai suka ce kullum ma mutum ya kamata ya ringa yi wa kansa. Akwai na rana daga safe zuwa faɗuwar rana me muka aikata, a sati ya hisabun me yake, a wata wani hisabi muka yi wa kanmu. Mutum ya ringa lura da wa'annan abubuwan. A shekara kamar irin wannan lokacin da sai ka tsaya kai wa kanka hisabi. Idan khairan, mutum sai ya gode wa Allah. Idan akasin haka, mutum sai ya ɗauki mataki na gyarawa, musamman ga mutanen da yake shekaru sun fara tahowa. Neman riba a ita wannan rayuwar shine mutum ya cika da imani, shine babban riba. Duk abin da mutum ya samu na wahalhalu, idan ya zamanto ƙarshen rayuwarsa yayi kyau, to wannan sai ya gode wa Allah. Haka yake ko? Annabawan Allah a ƙarshen rayuwarsu da yawansu sun nemi Ubangiji maɗaukakin sarki ya cika musu da imani. Idan muka tuna Annabi Yusuf, rabbi qad ataytani min al-mulki wa 'allamtani min tawil al-ahadith ko fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah. A ƙarshe me ya ce? Tawaffani musliman, ya Allah ka arzuta ni da cika da imani, ka kashe ni ina musulmi, wa alhiqni bis salihin. To idan ka ɗauki kissoshi na rayuwar annaba gaba ɗaya za ka ga haka. Idan muka gangaro kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha ta ce akwai tasbihin nan da yake yawan yin sa, shine subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. Wata riwaya kuma subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayk. Tace wannan wani abu ne na kuma ka zo kana yin sa yanzu, wanda tasbihi ne wanda da baka yin sa sai da yanzu. Sai ce Allah ya sanya mun wata alama a cikin al'ummata, ce idan na ganta to na yawaita yin tasbihi da istighfari. Shine aka ce bayan saukar wannan sura da ta sauka ta ƙarshe a Alƙur'ani, bisa faɗar wasu malamai, ita ce za ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Wannan surorin Alƙur'ani da suka sauka, mafi rinjayen magana ita ce sura da ta sauka complete a ƙarshe. Dama kamar yadda muka ji, Alƙur'ani yana sauka wani sa'in sura, sura guda ko aya ko kuma ayoyi. To ba aya ba, abin da ya sauka complete na sura ita ce wannan sura, idza jaa nasrullahi Wal fathu. Kasancewar ita ce sura ta ƙarshe, kaga tana ba da ishara cewar Annabi alaihi salatu wassalam me rayuwarsa ta zo ƙarshe. Sai Allah ya masa bishara cewa idza jaa nasrullah, idan taimakon Allah ya zo, wal fathu, aka yi fathu Makka. Kaga fathu Makka ma yana nuna ishara cewa rayuwar Annabi alaihi salatu wassalam ta zo ƙarshe. To idan me ya faru? Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, zaka ga mutane suna ta shiga addinin musulunci afwajan, jama'a jama'a. Idan kaga wannan, me zaka yi? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, kai tasbihi ga Ubangijinka, ka nemi gafararsa kuma, domin innahu kana tawwaba. Haka yake. To sai da Annabi alaihi salatu wassalam bayan saukar wannan aya, sai ya lizinci wannan istighfar, wannan tasbihi haɗe da me? Da istighfar. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, Allahumma ighfirli. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, astaghfiruka wa atubu ilayk. Duk wanda mutum ya ɗauka yayi daidai ne. Tunana Aisha ta ce, da ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce ga alamar da aka nuna mu, idan na ganta da yawaita wannan istighfar, tasbihi. To kaga wata dama ce musamman ga mutanen da shekaru suka dan fara ja, mutum ya lazimci wannan tasbihi. Annabi ya kasance yana yin sa a cikin ruku'u, ya kasance yana yin sa a cikin sujjada. To ya zama wajibi mu lazimci wannan tasbihin da Annabi alaihi salatu wassalam ya koyar da shi, domin me? Domin mu samu kyakkyawan ƙarshe. Kamar yadda wannan shekara ta fara daga Al-Muharram ta ƙare yau a Zulhijja, ko haka rayuwar mu take. Ba komai ba ne dan adam, dama kwanaki ne kawai. Shi dan adam ba komai ba ne, kwanaki ne. Yau, gobe, jibi, gata, wata ran sai a ce kawai babu kai. Yau, gobe, jibi, gata an haife ka, gobe, jibi, gata ka girma, ka yi aure, gobe, jibi, gata girma ya zo maka shekaru, gobe, jibi, gata shikenan ka tafi. So yana da kyau, gobe, jibi, gata. Annabi alaihi salatu wasallam cikin hadisin da Abdullahi bin Umar ya rawaito cewa yana cewa kun fi duniya, ka kasance a cikin ita wannan duniya, kun fi duniya ka annaka garib, ko ka kasance a cikin wannan duniyar kamar bako ne kai, aw abiru sabili, ko me, ko kuma dan tafarki. Kar ka ɗauki duniyar nan gidan zama ce. Duk abubuwan da za ka yi, wala tansa nasibaka min ad-dunya, ba da ba hana ka neman rabanka na duniya ba, amma duk abubuwan da za ka yi ka ringa aunawa, kar ka ɗauki rayuwar kamar an zo ne a dawwama. An gane? Kun fi duniya ka annaka garib, ka kasance a ita wannan duniyar kamar bako, aw abiru sabilin, ko kuma ɗan tafarki, ma'ana matafi ne kai, ka zo ka ɗan yadda zangonka. Idan aka yadda zango, ka ci kasuwar ka kai gaba, ko ka je cin kasuwa, ka san ba tabbata za ta yi ba. Kamar ka je yin aikin ofis, ka san maybe da ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 4 ko ƙarfe 5 lokaci yayi ka kulle. Gaba ta biyu da za a tattauna akan wannan hutubar, insha Allah liman zai tattauna, shine watan Allah da zai kama, wata na farko na shekara mai zuwa, ma'ana shaharullahi al-Muharram. In Allah ya yarda, liman zai tattauna akan wannan. Sannan gaba ta uku, kamar yadda na faɗa, ita ce wannan rana ta demokuraɗiyya da ake tattaunawa. Ubangiji Allah ka ba mu ikon sauraro, sauraron da zai amfane mu. Allah ka ba mu ikon amfani da abin da hutubar za a karantar da mu. Liman ya zo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.